أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 20 ko 19 ko? 19 ga watan Safar, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1448, ya yi daidai da 3 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Rana ce da za mu ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam na Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah. Za mu shiga babi na uku a karatun Bulugul Maram, shine babu izalatin najasati wa bayaniha. Babi da zai magana cikin wato gusar da najasa, wanke najasa, gusar da ita, ɗauke ta. Shi gusar da najasa ga ɗayan wurare guda uku wajibi ne ga mai sallah, wajibi ne ga mai sallah, ga mai ibada, ya gusar da najasa daga ɗayan gurare guda uku, daga jikinsa, badanihi, da kuma a thaubihi, tufafinsa, riga ko wando ko dukkan dai tufa abin da zai sa a jikinsa, sai kuma shi inda zai yi sallar, daidai inda zai zauna ya yi sallar kan shimfiɗan. Wa'innan abubuwa guda uku dole ya tabbata a cikin tsarki suke a lokacin da zai yi sallah gwargwadon iko, wato gwargwadon iko wajibi ne fara sallan zuwa gamawanta. To wannan babin zai magana akan bayanin ita najasa ɗin da kuma yadda ake tsarkake najasa ɗin. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an al-khamr tuttakhadhu khallan faqala la, akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Wannan hadisin da muka gani da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam anil khamri, a bisa giya. Giya menene khamr? Shine kullu muskir, ko dukkan abin da ake sana'anta shi wanda kuma idan an sha za a iya buguwa. Wannan abin min aslihi an yi shi a matsayin giya ne, ko abu ne wanda yanayi yake canja shi daga baya ya zama giya. Akwai abubuwan da asalinsu dama daga asalinsu a giya aka yi su, ma'ana an yi su don su bugar, don su kaudar da hankali, su muskirat ne. Akwai kuma abubuwan da suke su kuma a asalinsu ba muskiratu ba ne, ma'ana ba abubuwa masu fitar juyar da hankali, ɗauke hankali ba ne, yanayi ne yake sa su, ko tsawon daɗewa a inda suke, ko haɗuwarsu da wani abu, duka yana faruwa. Yanzu kaga kaman fura, kaga ai asali fura ai abinci ce na halal ko, amma in za a ajiye ta ta yi wani yanayin daɗewa da wani yanayin zama da ta yi wani tsami ta kai wani geji, to da yawan mutane in sun sha za ta juya musu da tunani, za su fita daga hayyacinsu, kaga ta zama muskir kenan. Kamar waɗansu daga cikin nau'o'in ababen sha na asir, wato lemuka, drinks, haka akwai wasu abubuwan da in ka haɗa biyu to ya zama giya, yakan juyar da hankali ya sa mutum ya rinka abu bai san yana yi ba. Zan ba da misali da abu ɗaya, ban san gaskiyar abin ba, amma dai ya fi kama da gaskiya. Shine akwai wani abu da ake ce balakasera, ko da kan ba da sata amsa kuma masu abokanmu bayan Allah yara matasa da suke ɗan zuke-zuke su wannan. Lakasera sun ce akwai wani abu da bari zan faɗi ɗayan ba. Akwai wani abu da shi ma a asalin shi halal ne, sai dai shi ba ruwa ba ne. Shi kuma lakasera kaga halal ne amma ruwa ne, shi lemo ne ko? To in aka haɗa su, aka girgiza aka sha, to ana buguwa. Ana buguwa. Dan ina tuna lokacin da ya zama sai da ya zama doka a wata unguwa a Lagos, ita ce Alaba Rago.
Duk mai sai da La Casera ba zai sai da wannan abin ba. Duk mai sai da wannan abin ba zai sai da La Casera ba. Saboda haka daga baya sai aka gane ashe ma wannan hikimar ta hanawan ba ta yi ba, sai mutum ya je wurin John ya siyo wancan abun, ya tafi wurin Blessing ya siyo La Casera, sai ya zo ya haɗa su sai ya sha. Kaga kenan cewa a raba kar mutum ɗaya ya saida su duka ba hikimar ba ta yi ba. To saboda haka dai kaga to duka wannan khamr za a kira shi. To an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa khamr, wato giya, tuttakhazu kamlan, tuttakhazu kallan, da aka riƙe ta a matsayin tsimi ko kunu. Abin da ake ce ma khal, akwai wani abu da ake ce ma'u khal, ko wani ruwa mai tsami da ake amfani da shi cikin abubuwa da yawa. To ba shi ake nufi a nan ba. Khal da ake nufi a nan shine duk nau'in abin da ya yi da ya tsumu sannan kuma baya bugarwa, shine khal. Kunun zaki, kunun tsami, a fura in ta yi tsami a ƙara mata ruwa, duka khal ne, duka khal ne. To ita ma giyar har yanzu akwai nau'i guda biyu. Wani abin in ya daɗe a ajiye ya tsumu to yana zama giya. Wata giyar in ta daɗe a ajiye ta tsumu tana tashi daga giya ta koma kunu. Duka nau'o'in yana faruwa, yana faruwa. To an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa giyan da aka riƙe ta a matsayin kunu, ma'ana aka maida ta kunu, asalin ta giya ne. To amma saboda tunda an ce musulunci ya hana a sha giya, shari'a ta haramta shan giya, saboda aka sai mutum ya zo ko ya ƙara mata ruwa, ko a kai ta rana, ko a sanya mata wani abu, ko kuma a batta da kanta har ta canja, ta tashi daga giya. Yanzu abin da zai sa in an sha din a yi maye daga cikinta ya tashi. To saboda haka in an sha ta yanzu lafiya launi. To duka wannan ta zama sarar khallan. To aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya giya wadda aka maida ta kunu, sai ya ce la, kar a sha. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi, Imam Muslim da Imam Tirmidhi suka rawaici wannan hadisin. Kaga wannan hadisin ya nuna kenan giya ko duk wani abu da aka haramta to ba za a canja shi daga yanayin shi dan a halalta shi ba. Ba za a canza shi matuƙar ba shari'a bace ta canja shi. Yanzu ai kaga a karatun baya mun yi karatu akan dibagul luhum ko a dibagul luhumil maita ko mun yi karatu akan fatar mushe wadda aka jeme, aka sa mata ruwa da magarya ne ko bagaruwa, aka jeme ta dai. To tana tashi daga najasa, tana tashi daga wadda ba za a amfani da ita ba, a dawo a yi wasu nau'o'in amfani da ita a shari'a. To duk abin da ba shari'a ba ce ta ce kaza, to wani ba zai hikimomin shi a cikin wani abu ya ce to bari ya yi nau'i kaza da wannan abin na amfani. Kamar misali mushe, sai ka ce to akuyar ka ta mutu, saboda kai ba za ka ci mushe ba, amma tunda su wani suna cin mushe bari ka sayar musu, kai ba ka ci mushe. Na tuno wannan ne saboda tambaya da wani ɗan uwa ya min ko shekaran jiya a wurin karatu, cewa wai a mutum da yake da dabba sai ta mutu, na manta kalar dabban da ya faɗa, ko rago ko wani abu makamanci, sai ta mutu. To kuma a makwabtan shi akwai wanda su kuma suna cin mushe, saboda haka sai ya ba su. Da ya ba su sai suka ji daɗi, sai suka ba shi kyautar kuɗi. Sai na ce a'a ranka ya daɗe, na ce ai sai da musu kai. Kaga wannan wayau ne ko hila ne. Saboda haka kaga to wannan ba za a yi ba, ba za ma ka ba su ba ma. Abin da za ka yi kawai shine ka je ka yarda shi, in sun ɗauko ba kai ka ba su ba, ba za ka ba su ba, balle har in ka ba su ma ka kewaye kuma su baka kuɗi ka karɓa, kaga daidai yake ka ci. To duka wannan ba za a yi ba. Saboda haka manzo Allah sai ya ce ba za a yi ba, ba za a mai da giya ta zama kunu ba, wato a salamta ta, salamtawa ake cewa ko abu ya salamce, ta salamce daga giya ta koma kunu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Irin wannan Abu Talhat al-Ansari ya tambaye shi lokacin da aka haramta giya. Ka san shi haramtar da giya matakai ne, matakai uku aka bi kafin a haramtar da giya. Aka fara rage mata ƙarfi, aka ƙara rage ƙarfi, daga baya sai aka zo aka haramtar da ita ko innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Bayan kuma da an ce a menene an al-khamr yas'alunaka an al-khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun amma fa manafi'u lin-nas. Ko me manafi'u din?
Wani shi ɗan kasuwa ne, har ka sai da giya yake, ana zuwa ana siya, yana ciniki, kaga manafi'u linnas, ko da baya sha. Wani wataƙila akwai wata nau'in giyar da in an sha tana zama wani magani, kaga manafi'u linnas. Dan ko yanzu zaka ji wata ƙarya da ake yi, ban san gaskiyar da ba, ana cewa wai masu shan giya akwai nau'in ciwo da baya kama su. Daga cikin abin da ake faɗa, ana cewa ba sa jin sanyi. Duk mai shan giya bai jin sanyi. Shi yasa zaka ga ƙaton mutum irin wannan masu shan giyan, bana son faɗi wata ƙabila ta zo mu, amma ba zan faɗa ba. Zaka ga ƙaton wani mutum, ana sanyi, amma daga shi sai singileti, yana yawo da asuba, yana kewaye gari, yana ibada. Ko kai ko in zaka fito asuba sai ka yi sa rigar sanyi, ka sa babban riga, ka yafa mayafi, ka rufe kai, ka yi waye da sauransu, amma sai gan shi tumbur, wataƙila ma yana gumi. Ko misali, so akwai yadda dai ake faɗa dai, wallahu a'lam. To kaga, to lokacin da aka haramtar da giya a Larabawan Madina, ba wata sana'a cikin gari da ta fi kawo wa mutane kuɗi kamar sana'ar giya. Daga kamar sana'ar giya, mata na yi, ƙananan 'yan kasuwa na yi, domin akwai giyan da ake ajiye ta shekaru kafin a shata. Har yanzu akwai su ko? Akwai su. A irin manyan shagunan sai da giya, a ko'ina in ka je irin manyan shagunan sai da giya, zaka ga wani glass ake warewa na daban na irin wannan giyar, kowace da shekarunta, har ta shekara 50 akwai. Shekara 50, shekara 40, shekara 30 a tsume a kwalba. Irin wannan giyar da kuɗinta, kuɗin kwalba ɗaya aka maka ya ishe ka jari. To wani sai ya ɗau abokan shi zai su sha duk sati, su sha kwalba ɗaya ɗaya da sauransu. To irin wannan a Larabawa, Abu Talha Al'ansari an rasu, an bar wa wani ɗan uwansa ya rasu, shi ma mai sana'an giya ne kafin a haramta ta. To irin wannan giya ce da ake tsimawa, in ta tsimu ta wani shekaru a saida ta, kuɗi ne mai yawan gaske in aka saida ta, in aka sayar. To da aka haramtar da giya, sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, akwai marayu da aka bar wa dukiya a hannuna, amma dukiyan nan giya ce. Ya Rasulullahi, yanzu giyan nan tunda an haramtar, ma canja ta ta koma kunu kawai mu sai da ita haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a'a, je ka ɗebe ta, ka kwararar da ita, ka zubar da ita. To kaga wannan ya nuna mene? Ba randa za a canza wa giya suna ko a canza mata yanayi a shata. To amma malamai akan game da wannan hadisin, malamai sun maganganu kamar guda uku. Wasu cikin malamai suka ce kawai ita duk abin da giya ne, in ya canja ya koma ya tashi daga giya, da gangan aka maida shi, sana'anta shi aka yi zuwa canzawar, ko da kanshi ne ya canza, suka ce mutlakan ba za a yi amfani da shi ba, kuma najasa ne. Wasu malamai suka ce a'a, idan abin da kanshi ne ya canza, da giya ce, to amma yanzu ta daɗe a ajiye, kawai sai tashi daga giya, suka ce ta zama abinci kuma halal ne a amfani da ita. Akwai masu wannan ra'ayin. Akwai wanda suka ce su kuma eh to idan ta tashi daga giya yanzu ta canza daga giya yawa, suka ce idan da kanta, su na biyu suka ce idan da kanta ta canza to za a iya amfani da ita, amma idan sana'anta ta ɗan adam ne ya sana'anta ta ya maida ta ta zama ba giyar ba, to ba za a sha ba. Kaji ƙauli na biyu. Masu ƙauli na uku suka ce idan da kanta ta canza, idan ɗan adam ne ya canza ta, to ya saba wa Allah, amma kuma za a iya sha, amma ya saba wa Allah. Su wancan masu ƙauli na biyu su auren su ba saban, tunda ai ta canza da kanta, amma nan ɗan adam ba zai canza ta ba. Masu ƙauli na uku suka ce idan ɗan adam ya canza ta ya saba wa Allah, amma in an sha ba a sha haram ba, dan yanzu ba giya ba ce, dan ai sai dan annabi sallallahu alaihi wasallam kullu muskir, yanzu ba muskir ba ce. To amma dai ƙauli na farko shine ƙauli rajihi, cewa in dai abu giya ne ya canza ko bai canza ba, canza shi aka yi ko canzawa ya da kanshi, kawai a guje shi, wannan abin giya ne. A wayannan su ne aqwal guda uku. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Khaybar amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Aba Talha fanada inna Allaha wa rasulahu Yanhayanikum al-luhumil humril ahliyati fa innaha rijsun, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin shi ma daga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce ranar yaƙin Khaibar, yaƙin Khaibar ɗaya ne daga cikin yaƙoƙi sanannu wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita da kanshi, ya je Khaibar, aka yaƙi Yahudawan da suke tada ƙayar baya wa addinin musulunci. Bayan an kore su daga cikin Madina, an fitar da su, sun koma Khaibar, sun je sun tare a can, to sai suka riƙa tada ƙayar baya da dai abubuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya yaƙe su, ko da yake ba a gwabza yaƙin ba, a kauli mafi rinjaye ba a yaƙin ba, sun so su yi tumbe lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Madina ya zo Khaibar, amma da suka ga abin ba zai yiwu ba, to da wasu suka gudu, wasu kuma suka miƙa wuya a matsayin za su zauna a Khaibar a matsayin kafiran amana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace garin, ya musuluntar da garin, ma'ana ya mai da garin ƙarƙashin musulmi, wanda a nan ne ma aka samu wannan gonar Fuduk ɗin wadda 'yan Shi'a suke ta yawan magana a kanta ko? Aka raba ganima, manzo sallallahu da kanshi ya samu gona, wadda gonan ya rasu ya barta. Sai da Fatima alaiha salam ta nemi gonar a wurin Sayyidina Abubakar da Siddiq, ya ce a'a, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashirul anbiya ila nurath. Wannan sanannen hadisin da maganganun da ke kan shi, wanda a wajen 'yan Shi'a da wajen 'yan Ahlus sunna, in na ce Ahlus sunna ana nufin Ahlus sunna musulmi duka gaba ɗaya, ba Ahlus sunna masu bajo ba wanda suka makala bajan suna Ahlus sunna. Ana nufin Ahlus sunna duka al'ummar musulmi gaba ɗaya wanda ba 'yan Shi'a ba, su ne Ahlus sunna duka gaba ɗaya. To duka auren su wannan hadisin akwai shi, sai dai kawai bambancin wasali na hannu ma'ashirul anbiya ila nurathu ma taraknahu sadaqatan da ma taraknahu sadaqatun, bambanci kenan. Daga nan ne aka samu bambancin, amma duka sun yadda wannan hadisi ne. Manzo sallallahu alaihi ya ce mu annabawa ba a gada mu ma taraknahu sadaqa, cikin abin da muka bar shi a matsayin sadaka, duk abin da muka bar shi a matsayin sadaka. Wannan a wurin 'yan Shi'a kenan. La nurasu ma taraknahu, ai ma'anan shi fi ma taraknahu sadaqatan. Su kuma Ahlus sunna suka ce a ai sadaqatun ne. Nahnu ma'ashirul anbiya ila ma taraknahu sadaqatun, duk abin da muka bar shi sadaqatun, sadaqa ne. Saboda haka dai a yaƙin Khaibar kenan, an yayin da lokacin da aka yaƙin Khaibar, manzo sallallahu ya umarci Abu Talhat al-Ansari fanada, yayi kira cewa Ubangiji tabaraka ta'ala da manzansa sun hana ku alluhumil humril ahliya, daga yau kar a ƙara cin naman jakin gida, daga yau naman jakin gida ya haramta, fa innaha rijsun, domin shi kazanta ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Kafin wannan ranar lalle hadisai sun nuna ana cin jaki ko? To amma wannan haramcin haramci ne na kamar sauran haramcin cin abubuwan da suke da haramci aslan, ko a'a haramci ne na wani dalili? Malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce haramcin cin jaki, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana cin jaki ne saboda kar a karar da jakuna, saboda kan jakuna su kare. An yi tafiya, an je wurin yaƙi, a guzuri ya ƙare, saboda haka wanda suke da jaki, tun jaki ne mai ɗan sauƙi sauƙin lamari, saboda haka aka rinka yanka jakuna ana dafawa. Da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, za fa a karar da ababen hawa, za a karar da jakuna. Yanzu duk wannan zaman namu kwana da kwanaki jakuna ake yankawa ana ci. Sai ya ce to daga yau an haramta muku jaki. Ko kamar yadda ya zo a wani hadisi cewa wani ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jin yunwa, ya ce Rasulullahi ina jin yunwa amma na yanka jaki na ci. Wani ya sake zuwa wata ya ce Rasulullahi ina jin mun shiga halin yunwa, fari ya same mu da rashin abinci, amma ina da jaki na yanka na ci. Na uku da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai, daga yau ka ƙara yanka jaki ku ci. To haka dai, to kuma akwai wani hadisi shi kuma bayan wannan wanda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Rasulullahi mu ma wata rana fari ya same mu, ba ni da komai na abinci a gidana sai wani dan nama da wani dan kitsan jaki. Manzo Manzo Allah sallallahu sai ce ka je ka ci. To duka dai in ka tattaro waɗannan hadisan za su nuna maka cewa a haramcin jaki ko dai haramci ne wanda yake daidai da haramcin abubuwa waɗanda dama asalin su haramun ne, irin su alkhanzir da sauransu. Wasu masu ce a'a, haramci ne da yake da wani dalili. To hakan ma cewa haramci ne da ke da wani dalili shine dalilin da yasa wasu cikin sahabbai ma suka yi inkarin haramcin. Domin Abdullahi bin Abbas yana daga cikin abubuwan da ya yi inkarin su. In an tambaye shi akan jaki sai ya ce to ni dai ban san wani haramci akan cin naman jaki ba. Yace ni ko ba zan haramta abin da aya bata haramta ba. Yace amma wasu cikin sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a yaƙin Khaibar. Yace amma ni dai gaskiya ban ci haramcin ba. To a ƙarshe dai gaskiya jaki haramun ne, cin naman jaki haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki bai yi jaki don a riƙa yankawa ana ci ba, ya ware abubuwa, ya ware abubuwan ci, ya ware abubuwan ado. Ko a alkhaila wal bigara wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan ita ce ayar da suke kafa hujja cewa ai su jaki da doki da alfadari ba a yi su don a ci ba, an yi su ne litarkabuha wa zina, dan a hausu kuma a yi ado. Saboda haka dukan su ba a ci. To amma kaga wanda ake ci duka Allah ya maganar su dabbobin ni'ima ko guda takwas, guda huɗu da ƴan uwansu, guda huɗu maza, guda huɗu mata na jinsin su. Suka ce da Allah madaukakin sarki yana nufin a ci sai ya ce litarkabuha wa ta'kuluha wa zina, ku hau ku yanka sannan kuma wa zina ku yi ado. Saboda haka sai ya zama dabbobi kala uku ne. Dabbobi kala uku ne. Akwai dabbobin da an yi su dan a hau a ɗora musu kaya kuma in an buƙata a yanka a ci, kamar raƙumi, kamar sa, musamman dai raƙumi, shi kan ma malam raƙumi ba wanda ya kai shi. Akwai dabbobin da an yi su kawai dan a yanka a ci, ba a yi su dan a ɗora musu kaya ba. Ƙananan dabbobi kamar rago da sauransu, kaga ai ba a yi su dan a ɗora musu kaya ba. Haka ne? Akwai kuma dabbobin da su kuma an yi su kaɗai dan a ɗora musu kayan ne a yi tafiya da su, su ne motoci da ababen hawa, jirage. Su ne wannan alkhaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Maulana Shaq Tahir Allah ya kara masa yadda yana cewa lokacin da wasu fanɗararru suka yanka doki a Sokoto suka ci, Maulana Shaq Tahir ya ce shi fa dokin nan da Allah yana nufin a ci, da sai ya ce litarkabuha wa farfesu. To amma ya ce litarkabuha wa zina ne. Saboda haka ba Allah da jikin sarki bai halicci waɗannan abubuwan da a rinka cinye su ba, nan da ana cinye su da yanzu babu su. Su suna da karanci, a ba kamar su dabbobin da aka yi su dan a ci suna da albarka na karuwa. Yanzu ka duba saniya, irin yadda saniya ɗaya saniya ɗaya take haifa. Kan ka ga saniya ta haifi biyu sai ka ɗau tsawon shekaru, amma a haka kaga akwai garken su. Dan mene? Dan albarka, an yi su dan a riƙa ci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsara duk cin da za a yi ba za su ƙare ba. Yanzu ai kaga in sallah ta zo, duk layya da ake da rago, to ba ran da bayan kwana 3 da sallah ko kwana 5 ko sati zaka je kasuwa a ce ayya ai raguna kuma sai dai bayan wata 5 raguna sun kare an cinye su. Ko ana cinye su? Ba a cinye su. Yadda aka je kasuwa ka gansu tili kafin sallah, haka da sallah zaka je gansu tili, haka bayan sallah zaka je gansu tili. Shekarar baɗi, baɗi ake cewa wadda ta wuce, shekarar bara, barar da ta wuce, a ƙasar Morocco sai suka sa doka, shi sarkin Morocco sai ya sa doka cewa mutum biyu ne kaɗai za su yi layya a ƙasar, da sarki da ina jin kun shugaban limaman ƙasar ne, na manta, amma dai da shi Malik, Jalalatul Malik, da shi da wato layya biyu aka yadda a yi kaɗai a ƙasar duka gaba ɗaya, wai saboda wai an bashi report cewa wai raguna sun yi ƙaranci, saboda haka in aka yi layya za a cinye raguna. Aka sa doka. Wasu cikin manya a ƙasar kamar limamai, kamar jagorori, har da wasu cikin gwamnoni suka ce a'a, ai tun da ake a tarihin musulunci aka fara layya ba shekarar da aka ce an cinye raguna sun ƙare. Saboda haka su dai wannan yahudancin ba su a ciki. To ai kuwa duk wanda ya layya to washe gari ya sauka daga mukamin shi. Daga ciki akwai gwamnan Fas, Fas dai ta fita Shehu Tijjani, gwamnan Fas Ya ce shi dai zai yi layya, ya yi layya, shi kuma aka yi layya da kujerar shi washe gari. Da gwamnan Marrakesh ne ina jin shi ma, da wasu dai manya a ƙasar duka wanda aka samu labari, in dai ba a ɓoye mutum yanka ba, aka samu labarin ya yi layya, to ya yi layya da mukamin shi. Su kuma ka san akwai doka, suna ɗaukar mataki sosai akan abubuwa. Ko limami ne ya saba daga abin da doka ta ajiye, to ranar in Allah ya yarda washe gari zaka ji an kama shi. Yanzu da limami zai zo ya wa'azi, ya saba ka'idar ƙasar na wa'azi, misali ya zagi wasu, ya ce wasu kafirai, wasu mushrikai, wasu arna, in Allah ya yarda ba wai ya gama wa'azi ba ne, a'a, ya ma gama rayuwa a waje ne. Allah kaɗai ya san adadin malamai da lakcarori da limamai da suka saba wa ka'ida na da gwamnati ta ajiye ne yadda za a gudanar da addini. A yanzu haka Allah kaɗai ya san wanda suke prison a tsare. Wanda kuma kaga hakan ya taimake su, ƙasar su ba fitintunun addini. Ba ran da zaka ji wani malami a mimbari ya tsine wa wani ko ya zagi wani ko ya kafirta wani, ba sa yi. Da yake su dama suna tafiya akan manhaji ɗaya ne duka addini gaba ɗaya. Fi aqdi ash'ari wa fiqh maliki wa fi dariqati junayd saliki. Dole aqidan ash'ariya ita ce aqida ta gwamnati, ma'ana dole ka yi sufanci, ko ba wai dole ka yi dariƙa ba, dan sufanci umuman dariƙa wani abu ne cikin sufanci, mafhum? To amma ko ba za ka yi aqidan ash'ariya ba, to in dai karantarwa za ka yi ko fatawa ko wa'azi, dole a aqida ash'ariya za ka yi, dan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ko ita ko aqidar Abu Mansur al-Maturidiyya kenan. Har gobe a Maghrib haka ne. Fi aqdi ash'ari wa fiqi Malik. Sannan dole ka yi fiqhun Imam Malik. Lecturer ne kai, malami ne kai, limami ne kai, mai ba da fatawa ne kai, malami ne a makaranta, dole ka karantar. In dai fiqhu za ka karantar, to dole ka karantar da fiqhu ala mazhabi Malik, dole ka ne. Mafhum? Musamman limami. Daidai da abu ɗaya ba su yadda limami ya saba mazhabar malikiya ba. Ka zo sallah ka yi qabdu? A'a. Ka zo sallah ka yi bismillah? Duk Maroko kakaf, Maroko masallaci ɗaya tak aka yajje ma in sun zo sallah kafin Fatiha su fara da Bismillahir rahmanir rahim, shine masallacin Shehu Tijani, Zawiya al'um, Zawiyatul Kubra. Shi kadai aka yadda ma ƙasa, shi kuma officially aka yadda masu, saboda Shehu Tijani fahimtar sa bismillah a sallah wajibi ne. Saboda haka to, saboda kimar Shehu Tijani da girman sa, aka girma fahimtar sa, sai aka yadda masallacin shi a riƙa bismillah. Amma banda masallacin Shehu Tijani, duk limamin da ya zo sallah ya bismillah za a sauke shi, saboda ya saba wa ka'idan kasan. Wannan har gobe haka yake a Maghrib. Sallama ɗaya, kad qamati salatu ɗaya, irin dai waɗannan abubuwa sanannu ɗin da yake ni na yi limanci a Morocco, na ga yadda suke da tsauri ƙwarai da gaske. Fi aqdi ashari wa fi tariqati Junayd saliki. A sannan kuma dole ka yarda da sufanci, ko kai ba sufi ne, to dole ka yarda da sufanci in zaka karantar, kuma dole karantar da tasawuf, ko da baka aikata tasawuf a aikace ba, dan tasawuf kala biyu ne. Akwai tasawuf zauqi, akwai tasawuf nazari. Akwai sufi zauqi, akwai sufi nazari. Sufi zauqi shine sufi dan ɗariƙa wanda yake da zauq na tasawuf, yana aikata tasawuf din a aikace. Sufi nazari kuma shine wanda shi baya ɗariƙa, baya komai, ya yarda da sufanci kuma yana karanta shi a karance. Zai iya bayanin tasawuf, ya yarda da shi da komai da komai, zai iya bashi kariya, zai iya difa'i ba tasawuf. Mafhum? To dole ka yadda. Sannan kuma karatun Alqur'ani shi ma dole ka yi riwayar Warshi qira'an Nafi'u. Ba laifi a training mutum ya yi training ɗin sauran kira'o'i da sauran riwayoyi, amma dai officially ƙasa abin da ta yadda limami ya karanta, ya yi karatu da shi a sallah, ita ce riwayar Warshu qira'an Nafi'u ɗariƙan Azraq. To ba su zauna lafiya ba? Sun zauna lafiya ko ba fitina. Domin da sun buɗe ƙofar fitina, musamman su da yake mulukiya suke yi, to na farko dai da yanzu ba mulukiya, da yanzu demokradiyya ake yi. Na biyu, da yanzu ƙasar su bandit da kidnappers da Lakurawa da safalawa, ban ce ba salafawa ba, safalawa, da yanzu sun cika ƙasar kata-kata, sun hana zaman lafiya. Irin dai abin da yake faruwa a ƙasashen mu nan da ka gani yanzu na fituntunun addini, rigingimun addini.
Suna faruwa ba komai ba ne, ba da dama aƙidu, munanan aƙidu, gurɓatattun aƙidu, aƙidun da Yahudawa suka ƙirƙire su, suka cuso su cikin musulunci, ba da dama a riƙa shigo da su ƙasan nan. Wani malami yana faɗa ya ce a baya, kafin a fara ɗiban mutane a ƙasan nan, matasa ana kai su jami'atu islamiyya a Madina suna yin karatu, kafin nan ba za ka taɓa jin malami ya kafir, za ka taɓa jin wani malami da sunan karatu ya kafirta wani musulmi ba. Kowane mutum ka gani a haɗe ake, masallaci ɗaya, ana mu'amala tare, ana girmama juna tare da bambancin fahimta. Akwai baƙadire, akwai batijjane, akwai wanda baya kowace ma ɗariƙa, ɗan gargajiya, akwai, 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 akwai. Amma kowa na bin kowa sallah, kowa na girmama kowa. Amma da aka fara ɗiban mutane ana kai zuwa islamiyya suna yau karatu a Madina suna dawowa, sai suka ce ashe sun gane da iyayensu da kakanninsu da malamansu duk mushrikai ne. Yanzu ne suka je suka anso musulunci daga jami'a suka dawo. Saboda haka su kaɗai ne musulmi, masallaci ma ba za su ƙara bin kowa sallah ba, nasu za su yi. To kaga wannan shine asali na irin faruwar waɗannan abubuwan. Ibn Abbas ya ce shi a bai ga inda aka haramtar da cin naman jaki ba, amma dai naman jaki haramun ne. Fa in harjisun muttafaqun alaihi. Sai wani hadisi an Amr bin Kharija, an Amr bin Kharija radiyallahu anhu qala خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى وهو على راحلته ولعابها يسيل على كتفي. أخرجه أحمد والترمذي وصححه. An karɓo daga Amr ibn Kharija, Allah ya ƙara masa yadda, a sahabi ne mutumin Madina, yana cikin mutanen Sham. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana khutba a wajen aikin haji bi Minan, a wajen kwanan Mina. Manzon Allah sallallahu ya mana huɗuba wa huwa ala rahilatihi, yana kan abar hawarsa, yana kan alfadararsa, yayi mana khutba ranan a wajen kwanan Mina. Yace wa lu'aquha yasilu ala katafi, yawun ita abar hawar da manzo sallallahu ke kanta a tsaye yayi huɗuba din, yasilu ala katafi, yana tsirara akan kafaɗata. A wannan hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka fitar da shi, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce. Kaga wannan ya nuna yawun dabbar ba najasa ba ne kenan, domin abin da mafhumin hadisin ya nuna, manzo sallallahu alaihi ya ga abin da yake diga kan kafaɗar shi Amr bin Kharija, amma bai ce masa ya je ya wanke ba. Saboda me? Saboda ba najasa ba ne. Da najasa ne zai ce masa ya je ya wanke wannan abin. Yana sunkuye a ƙarƙashin ita abar, yawunta na zuba kan kafaɗar shi, kuma ha manzo sallallahu bai ce ya wanke ba. Saboda haka ya nuna ba najasa ba ne. Kuma dama mun san yawun duk abin da yake raye, ko duk abin da yake raye, da yawunsa da guminsa duk ba najasa ba ne. Najasa tana farawa lokacin da ya mutu ne, ko da yake akwai saɓani cikin waɗansu abubuwa ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da najasa, najasatul aini ne ko najasa ne wadda take ba najasatu ainin bacci. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghsilu maniya thumma yakhruju ila salati fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athar al-ghusl, muttafaqun alaihi. An karɓo daga sayyida Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, as-siddiqatu bint as-siddiq, ita ce kadai iyalin manzala sasan wanda ya aure ta budurwa, amma duka iyalinsa ya aure su ne bayan sun taɓa auren waɗansu mazajen, amma ita ya aure ta budurwa. Kuma daga cikin abin da tarihi ya tabbatar shine an aure ta tana shekara 6, an tare da ita tana shekara 9. Wannan yana ba da yawan mutane ishkal, ba wani ishkali a ciki, domin yar shekara 9 wancan lokacin ba irin yar shekara 9 yanzu bace, ko yanayin ba ɗaya ba ne, bi'ar ba ɗaya bace. Kaman har maza ma haka ne a wancan lokacin, ko tun daga wanda tarihi ya tabbatar, Amr bin al-As lokacin da ya haifi ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As, lokacin da ya haifi ɗansa Abdullahi bin Amr bin al-As, shekaran shi 11, shekaran 11 kuma ya haifi ɗa. Wannan shi ne abin da tarihi ya tabbatar, ɗa da uba amma tsakanin shekara 11. Saboda mene? Saboda a wancan lokacin yanayin ba irin na yanzu ba ne.
Kuma dama koma irin na yanzu ne, a yanzu ma bi'ar ba iri ɗaya ba ce. To sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an tare tana shekara 9, an yi aure a Madina, a Makka an tare da ita a Madina. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ya ba da shawara a rubuta wannan abu? Hmm? Imam? Okay to. Na'am. Ta ce yaksilul maniya, manzon Allah sallallahu yakan wanke maniya a cikin tufan shi, summa yakhruju ila salati fi dhalika thawb, sannan sai ya fita da wannan tufar. Hadisi nawa ya rage? Akwai mai littafi a hannu banda wanda muke karantawa? Saura biyar banda wannan? Ok, to ba za su iya karasuwa ba kenan. Yana wanke mani daga tufansa, sannan ya fita da wannan tufan. Wa ana anzuru ila atharil ghusli, tace kuma ina kallon atharin inda aka wanke din, wato ga gurbin wanke wannan, irin me ake ce mishi, irin ka wanke abu datti kamar manja ko wani abu ya taba, bayan an wanke a riƙa ganin shi a jiki. Na gurbi da shi ko shaida din duka ɗaya ne dai. To tace ina ganin wannan a jikin tufa din. Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Wali Muslim ya ce a riwayan Imam Muslim, laqad kuntu afrukuhu min thawbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farkan. Tace ni nake kankare shi daga cikin tufar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa yusalli fi. Wasu suna fassara fark da kankarewa da farce, wasu suna fassara shi da murtsikewa tare da wankewa, duk da an musu ta'aqibi masu wannan fassara din. Tace fa yusalli fihi, sai ya salla da wannan tufa. Wa fi lafazin lahu, a wani lafazin, laqad kuntu ahukkuhu ya bisan bidhfri, tace ni nake ahukku, ni nake kankare shi da farce, in sa farce in kankare, min thawbihi, daga cikin tufashi. Waɗannan ruwayoyi suna cikin adadin da kuka faɗa na abin da ya rage, suna ciki. Okay, to wannan dai hadisi ne da ake da saɓani cikin malaman mazhaba akan shi. Abu Hanifa, Imamu Malik da wani ɓangare na mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi akan najastin mani. Suka ce domin in ba najasa ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai wanke ba, ko ba zai ce a wanke ba, ko kuma ba za a wanke ba. Da sai a wadatu da wannan kankarewa, ko da yake wasu hadisan sun nuna an kankare din, an wadatu da kankarewar. To amma shi ma masu ra'ayin fahimtar cewa lalle najasa ne kamar sauran najasat, shi ma suna da magana akan wannan hadisin da yadda suke kallon hadisin. Saboda haka dai jumhur, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, wani ɓangare na mazhaban Ahmad bin Hanbal sun tafi akan najasin najasa. Imamu Shafi'i da wani ɓangare na mazhaban Ahmad bin Hanbal su kuma sun ce mani ba najasa ba ne, amma dai duk da haka a wanke shi a jikin tufa shi yafi. To akwai maganganu da yawa, ba mu da lokaci wanda za mu yi tahlilin maganganun. A taƙaice dai matsalan saɓani ne cikin matsalan najasa, mani najasa ne ko ba najasa ba ne. Amma wanda suka ce najasa ne, maganan su tafi ƙarfi, sun fi ƙarfin hujja da dalilai na cewa najasa ne, domin ba dalili ba ne don tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kankare, an wadatu da kankarewar. Misali, kaga ji dama ai wankewa, ko da an ga gurbin wankewar, wannan baya cin abin da za a lissafi da shi domin wannan aji. Amma a ce kawai an kankare ko yana sallah, dan a wasu ruwayoyi ba tace yana sallah ne ya nuna mata, sai ta murtsike ta kankare, ya ci gaba da sallah da wannan tufafin. To a nan kaga daga cikin abin da shi ba za a yi ma kiyasi da shi ba, cewa wannan abin da aka ambata na annabawa ba najasa ba ne, dan fadalatul anbiya ba najasa ba ne. Bayan gidansu, bawalinsu da sauran abubuwa duka ba najasa ba ne, ballantana na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dukkan kara kainar da za a yi akan mani najasa ne, mani ba najasa ba ne, ga dalili, ga hujja. In dai da wannan za a kafa hujja, suka ce to ai ba za a kafa hujja da wannan ba, saboda ai fadalatul anbiya ne, fadalatul anbiya ne. Ina ganin za mu kwana a nan insha Allah, sai karatu na gaba sai mu tsora daga inda muka kwana. Allah madaukakin sarki mana tawfiki, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu fahimtar addini, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi duk inda suke. Wannan masallaci Allah madaukakin sarki ya ƙara ba mu ikon raya shi da duk abin da ya dace Jiya jiyan nan, wannan ina faɗa saboda Imam ya ji ne. Jiya jiyan nan mun yi meeting na Kafilatul Mahabba a irin virtual meeting haka online. Daga cikin abubuwan da aka ambata shine an tattauna mas'alar masallatai sosai da suke ƙarƙashin kafila. Kuma Maulana ya sake jaddadawa cewa lallai duk masallatai da suke ƙarƙashin Kafilatul Mahabba yana so daga nan zuwa wasu watanni su zama mujamma. Kaifa yakunu masjidu mujamma'an? Ta ya za a mai da masallaci ya zama mujamma? Mujamma shine wanda ya cika komai da komai, duk abin da masallaci yake buƙata. Ana sallah, innama buniyatul masajidu lidhikri was salati wa qira'atil qur'an. Ya zama komai da komai ya kunsa. Masallaci ne ana ibada ko duka lokuta da ya kamata a yi ibada, ana karantarwa, karantar wannan sashe sashe, akwai karatun manya irin wannan da darasi, akwai karatun yara, akwai makarantar boko in ma zai yiwu. Kuma wannan masallacin ya zama shura, ya zama wata kamar majalisar shura ne, kuma ya zama wani wuri ne na ba da shawarwari ga ma'aurata misali. Sannan kuma in so samu ne ya zama asibiti, masallacin yana da wani ɗan clinic tare da shi wanda yake, to haka dai duka dai abubuwan da masallaci ke buƙata yana da cikakken kwamiti mai kula da shi, kowa kuma ya zama yana kan aikinsa, kwamiti suna kan aikinsu, limami yana kan aikinsa, masu kula da masallaci, kuma kar wani ya shiga aikin wani. Domin matsalar da ake samu shine duk ran da wani ya bar department ɗin shi ya faɗa wani department ɗin da ba nashi ba, to shi yasa ake samun matsaloli. Wannan ne yasa ko mota kaga ta yi hatsari, ɗaya ta karawa ɗaya, to ɗaya ne ya bar hanyar shi, ɗaya ne ya bar hanyar shi. Saboda haka idan kowa zai tsaya a hanyar shi a tafi ba accident. Haka ne? To a komai na rayuwa da kowa zai tsaya inda Allah Maɗaukakin sarki ya tsaye da shi, ya ba da gudumawa daidai gwargwado a wannan, to ba karo. Allah ya mana taufiki, Allah ya datar da mu. Ga watan Maulidi yana shigowa, a san da wuya cikin watan Maulidi ba ma zai yi mu samu karatu ba, a watakila karatu kuma sai bayan watan Maulidi. Allah ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.